So assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi duka maza da mata, ina muku fatan alkhairi. To da farko ɗan uwana Aminu J Town, zan baka shawara guda biyu kuma ina fatar za ka ɗauka domin na ga kana da hankalin ganewa da kuma ilimin fahimta. Kafin nan da farko dai ina taya ka murna na gane gaskiyar daidai da kuma ba daidai ba. Sannan ina taya ka murna na barin ba daidai ba a baya da kuma yin daidai a yanzu. Abu na farko dai ɗan uwa, kafin wannan shawara da zan baka, na farko ina so ka sani Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shaidun duniya su ne na lahira. Sannan ko a shari'a ta musulunci al-iqraru haqqun, idan ka yi iƙirari ka ambata abu da kanka, to wannan shari'ar naka ba a buƙatar shaida, za a yanke ma hukunci da iƙirari. Abu na gaba da zan faɗa maka shine, ɗan uwa Aminu J Town, wannan bidiyon da ka yi akan waƙar da ka yi akan shugaban ƙasar Nijar, na ji shi kuma ka ba da hujjarka kuma ya isa ko ya zama hujja a ko'ina, saboda ɗan adam ɗan tara ne bai cika ɗan goma ba. So saboda haka shawarar da nake so in ba da a nan ita ce shawara ɗaya zuwa biyu. Shawara na ɗaya shine ka yi ƙoƙari ka yi bidiyo ka ba wa shi kanshi Bazoum haƙuri da kuma iyalan shi. Ka auna idan mahaifinka ne ko mahaifin wani naka, ya kake gani, ko kuma kai ne kanka akan abu. Ba zan faɗi munin abun ba saboda ka yi abubuwa a baya ire-iren shi ko wanda ya fi shi, kuma rayuwa ce laifi tudu ne ta kai naka ka hango na wani, wani ya yi wanda ya fi naka. To kuma yanzu gashi kana aiki mai kyau, kaga alhamdulillah. Abu na biyu, ina baka shawara, dan girman Allah ka yi ƙoƙari ka cire askin da yake kanka, ka yi kamanceceniya da mutane na gari. Ka sani kamanninka sun bambanta da ayyukan da kake yi na zahiri. Mutane na gari na ƙwarai. Sannan magana na na ƙarshe shine, don Allah ka yi ƙoƙari ka daina zagi, ka bari. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai akwai lokacin da zai zo wanda mutum zai zagi iyayen shi da kanshi. Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, wani lokaci ne, ta ya mutum zai zagi iyayensa da kanshi? Ya ce idan ka zagi iyayen wani bai rama ba. To yanzu da kanka kake zagin kanka ma, kai ɗan babbar kaza ne, kai ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye. To dan Allah, dan girman Allah na roƙe ka, ka daina zagi. A cikin dukkanin bidiyon da za ka yi, dan girman Allah ka daina zagi. Kuma ka yi haƙuri, ka yi kamanceceniya da mutane na gari. Ka yi kamanceceniya dai da irinka, ma'ana ka yi zahirinka ya yi kamanceceniya da zuciyarka. Kamar kana wanke zunubai ne na ba daidai ba da ka yi a baya. Saboda har yanzu baka san cewa ayyukanka sun inganta ko ba su inganta ba, saboda la ya'lamul gaibi indallahi. Amma muna ma kyakkyawan fatan alheri na zahirin da muke gani a kanka. Sannan ka san hadisi ya inganta cewa za ka zo kana aiki irin na 'yan wuta hatta yadkhuluha illa zira'un, amma sai ka yi aiki irin na 'yan aljanna fala yadkhuluha, sai ka shige ta. Sannan za ka iya kana aiki irin na 'yan aljanna sai sauran zira'i ɗaya ka shiga wannan aljannan, ka yi aiki irin na 'yan wuta kuma sai ka shige ta. To kaga idan muka duba wannan ma za mu ƙara samun gamsuwa a ranmu cewa insha Allahu za ka samu kyakkyawan sakamako, za ka yi ƙarshe mai kyau ranar tashin alƙiyama. Da mu gaba ɗaya da dukkan musulmi muna musu addu'a. Sannan kana ɗauko mutane da yawa kana musu nasiha, alhamdulillah. To ni ma shi yasa na ma, saboda na fahimci yadda rayuwarka take. Da wanda zan iya yi wa ne in ja wa iyayena zagi ko in ja wa 'yan uwana ko kaina, ba zan yi ba. To dan Allah, dan girman Allah, darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kai ƙoƙari ka ji wannan bayanin nawa kuma ka ɗauka. Ubangiji Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya lahira. Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau, kuma Allah ya ba mu sakamakonmu da hannun dama. To bye bye abokina.